Yanzu wannan da kuka gani tare da kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, ASP Mansur, wani abu ne na ban takaici. Yanzu ku dubi wannan bawan Allah, 'yar kawun shi ya ɗauke ya tafi da ita, ya ɓoye ta, ya kidnapping ɗinta, ya ce sai an ba shi kuɗi ₦500,000. Da ya ga ta gane shi, ta ce yaya, kawai kawai ya kama yarinyar nan yanka ta da reza. Bayan ya yanka ta da reza, ya haƙa rami ya binne ta. Shi sunan wanda ya yi wannan abun sunan shi Abdulaziz Idris, kuma abin ya faru a Makarfi ta jihar Kaduna da ke ƙaramar hukumar Zaria. Bari mu je ku ji yadda aka zanta da shi.
Menene kai aka kawo ka?
Na yi kidnapping ne.
A yi kidnapping?
Eh.
Wa ka yi kidnapping?
Ta yan kawuna ne.
Da ya kawunka, me sunanta?
Aisha.
Aisha. Shekarunta nawa?
Shekarunta 4.
Shekarunta 4. Ka yi kidnapping ɗinta?
Eh.
Nawa ka nema?
Eh, na nema 500,000 ne.
500,000 ka nema?
Eh.
To, ba mu labari ya abin ya faru.
To, da na nema 500,000, sai na kira shi yayanta. Sai nake ce, kuna neman kanwan ko? Sai ya ce min eh. Sai ce to tana gurina. To shine ya can baban nasu baya nan yanzu, amma in bari sai ya dawo. To tun daga nan ba mu ƙara ba sai da dare da ya dawo. Sai na ƙara kiransu. Da na kira sai ba baban wa, sai baban yake cewa shi almajiri ne, bai ma taɓa ganin 500,000 ba. Shi ma bara yake yi.
To kai me ja maka yin haka?
Wallahi tallahi kaddara da ƙaran kwana.
To daga ƙarshe nawa aka baka?
Wallahi ko biyar ba bani ba.
To kuma ba a baka sisi ba?
Wallahi ba bani ko biyar ba ba.
To me ya faru daga nan?
Daga nan ko sai na sake ta, sai take cewa yanzu ya kai kidnapping ɗina kenan.
Ta ce maka yaya?
Eh, yaya.
Dama yaya take kiran ka?
Eh, yayi kanwana ne.
Eh, gaskiya ne.
Eh. To da na sake ta, da ta ga haka ne ko sai zuciya ta zo min, sai na kama ta na yanka ta.
Ka yanka ta? Da me ka yanka ta?
Da reza.
Da reza? Wuyanta ka yanka ko ina?
Eh, wuyanta ne.
Har ta mutu?
Eh.
To kai kana da iyali?
Ina da iyali.
Matarka nawa?
Mata na biyu.
‘Ya'yanka nawa?
Biyu.
Yanzu kai da ka yanka ta ya ka ji a lokacin daidai sanda kake yanka ta?
Wallahi hankali na ba shi a Wallahi hankali na ba shi a jiki.
Gashi ta ce maka yayanka. Kana shaye-shaye ne?
Wallahi
A baka shaye-shaye?
Wallahi ba.
Kana taɓin ƙwaƙwalwa?
Kwakwalwar na da zafi nan ba. Wallahi.
A'a, ƙwaƙwalwa misali, kai mahaukaci ne?
A.
Yau ba shi ne muke tambaya. Lafiyar kalau?
Eh.
To ya me ya ja maka kai wannan abu?
Wallahi tallahi son zuciya kuma da ƙoƙari da ƙarin kwana. Wallahi dan ba halayya na ba ne. Wallahi.
A to amma misali in baka taɓa yi ba, wa ya baka shawarar kai?
Wallahi ba wanda ya bani uba. Wallahi.
Sanda za ka ɗauke ta, kai da wa kuka je kuka ɗauke ta?
Wallahi ni kaɗai ne uba. Wallahi ba wani wanda yake da sa hannu a cikin wani abu, ni kaɗai ne.
To wa ya koya maka?
Wallahi ba wanda ya koya mun ba. Wallahi tallahi.
A ba sai ka rantse ba, ai mu tambaye ka muke yi, ba duka ba zagi babu wani abu, illa iyaka mu tambaye ka.
Wallahi ba wanda ya koya mun ba. Wallahi dan ba halayya na ba ne.
To yanzu me kake ji? Gashi ka kashe ta. To da ka kashe ta ya kai da gawai?
Gawan na sa ta cikin rijiya.
A cikin rijiya? A gawa ka ɗauka ka daddatsa ta ne ko kuwa, tsaya mana, ka daddatsa ta ne ko da ka yanka ta ta mutu shikenan kawai sai ka saka ta a buhu?
Da na yanka ta ta mutu kawai na saka ta a cikin rijiya.
A cikin rijiya. Rijiya a ina ne?
Rijiya a Makarfi ne.
A gidanka ne ko a ina?
A Makarfi ne. A kan gona haka.
A kango ne?
Eh, irin tsohon gidan gona haka amma ba kowa a ciki. Shi ne na sa ta a ciki.
Wannan za a yi kwana nawa da kai, za a yi wata nawa da yin wannan abu?
Za a yi wata 3 da kuma za a yi kusan wata 4.
To kai kana tunanin da cewa shikenan magana ta ƙare, ka yanka ta, ka kashe ta, ka jefa ta a rijiya, kana tunanin Allah ya baka kenan?
Ai tun daga kan da ya kashe ta na san ni ma Allah ba zai bani ba, kuma na san asiri na ya tona, na san kuma rayuwa ta zo ƙarshe ba. Wallahi.
A ya zaka ce rayuwarka ta zo ƙarshe? Ai mu ba mu kisa, sai dai mu kai kotu. Idan muka kai kotu, kotu ce za ta tabbatar da cewa wani irin hukunci ne za a yi maka, wani irin abu ne za a yi maka, amma mu namu mu bincika mu tabbatar da cewa a kamar da kuke gani anti-kidnapping section, wanda shi section ne wanda ya shahara wajen kama manya-manyan kidnappers da sauran duk wayanda suke da manya-manyan laifuka a wannan jiha tamu, su suke binciken wannan case. Kuma a yanzu haka shi yana ba mu haɗin kai sosai wajen yin wannan bincike, kuma da sauran ire-iren su ma duk waɗanda suka yi, ko da mutum ya yi bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya, insha Allah zai zo hannunmu, za mu kama shi.
Wallahi al'umma, kullum mu ji tsoron Allah. Abin da nake so ku gano, neman kuɗi ba hauka bane. Yanzu to irin wannan mutum ya da kai matsayin kawunka, kuma kana zaune gidan shi, ka ci abinci, ka ci tuwon shi, kuma a ce ka kama 'yar shi ka yi kidnapping, kuma ba abu dan ta gane ka kuma ka yanka ka kashe ta. To kuma gashi daga ƙarshe bayan ka kashe ta, wannan abun asirin ka ya tono. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, kuma ya ƙara mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya.